Labaran ƙasa da na ƙetare.
A cikin labaran zaji cewa Obasanjo ya musanta ganawa da gwamnonin kudu maso gabas kan buƙatar sakin Nnamdi Kanu. Majalisar Dattijai ta bayyana damuwa akan bazuwar gurɓataccen man diesel da fetur a sassan Najeriya daga ƙetare. Yan bindiga sun halaka wasu 'yan gudun hijira guda shida sansanin su da ke jihar Benue akan hanyar dawowa daga gona. A ƙetare kuwa zaji cewa an rantsar da ministoci a ƙasar Masar yayin da matsin tattalin arziki ke ta'azzara a ƙasar. Mai sauraro, assalamu alaikum, barkamu da sake kasancewa a labaran ƙasa da na ƙetare yau Laraba 27 ga watan Zulhijja shekara ta 1445 bayan hijira, daidai kenan da 3 ga watan Yuli na shekarar 2024 miladiya. Kanan labaran aka saurara, sai a gyara zama domin jin cikakkunsu tare da ni Khadija Nasir. Tsohon shugaban ƙasar nan Olusegun Obasanjo ya bayyana cewa takaddamar sakin Nnamdi Kanu ba ta daga cikin abin da ya tattauna da gwamnonin kudu maso gabashin wato maso gabas a jiya a jihar Enugu. Tsohon shugaban tare da Chief Emeka Anyaoku sun gana da gwamnonin bisa wata gayyata da suka yi musu domin tattaunawa akan abin da ya shafi ci gaban yankin nasu. Wannan dai na zuwa ne ta cikin wata sanarwa da aka fitar a yau mai ɗauke da sa hannun mai taimakawa tsohon shugaban kan yada labarai King Dai a Kinyami. Mai kara da cewa batutuwan ci gaban yankin sun hada da matsalolin tsaro da kuma ayyukan more rayuwa. Wannan na zuwa ne a daidai lokacin da sanatocin yankin kudu maso gabas ke roƙon shugaban ƙasa Bola Tinubu da ya bayar da umarnin sakin jagoran haramtacciyar ƙungiyar nan mai rajin kafa a ƙasar Biafra, Nnamdi Kanu. Bisa jagorancin Sanata Enyinnaya Abaribe, sanatocin sun ce muddin ba saki Kanu ba, walwalar yankin tare da tattalin arzikinsa zai ci gaba da kasancewa ne a mawuyacin hali. Sanatocin sun yi wata ganawar sirri da babban lauyan gwamnatin tarayya kuma ministan shari'a Lateef Fagbemi, inda suka aike da wasikar su ga shugaba Tinubu kan buƙatar sakin Kanu. Da ke zantawa da manema labarai jim kaɗan bayan ganawar tasu, Abaribe, wanda ya yi jawabi a madadin sanatocin, ya koka kan yadda tattalin arzikin yankin ke cikin tasko sakamakon ci gaba da tsare Kanu da ake yi. Majalisar Dattijai ta nuna damuwarta akan shigowar gurɓatacciyar iskar gas da man fetur da kuma na diesel a cikin ƙasar nan zuwa kasuwannin Najeriya. A wani ƙuduri na gaggawa na ƙasa, Sanata Asuquo Ekpenyong ya nunar da cewa ranar 16 ga watan Yuni na shekarar 2024 wani rahoto ya nuna cewa jiragen ruwa 12 makare da man diesel sun iso gabar tekun Lome na ƙasar Togo don ci gaba da rarrabawa zuwa yammacin Afirka da kasuwanni, musamman a Najeriya. A cewar sa, ingancin diesel ɗin da aka ambata ya lalace. Ya kuma bayyana cewa duk da cewa ƙananan kwanan nan hukumar kula da man fetur ta Najeriya ta yi wa ƙa'idojin shigo da diesel gyaran fuska bisa tsarin dokar masana'antar mai ta shekarar 2021, amma ta gaza aiwatar da bin ƙa'idojin. Tsohon kakakin majalisar wakilai Yakubu Dogara ya bayyana cewa yana karɓar jimillar naira miliyan 25 a lokacin da yake shugabancin majalisar, sabanin abin da mutane ke faɗa. Dogara, wanda yake wakiltar mazaɓin Bogoro da Dass da Tafawa Balewa jihar Bauchi, ya kasance a matsayin kakakin majalisar na 13 tun daga shekarar 2015 zuwa shekarar 2019. Sai dai bai bayyana ko naira miliyan 25 ɗin ce jimillar alawus ɗin da ake bashi ba a wata ko a shekara ko kuma na shekaru 4 da ya yi a kan kujerar. Da yake magana a yayin wani taro a Abuja, ya yi mamakin daga ina tunanin da mutane ke yi na cewa 'yan majalisa na samun albashi mai tarin yawa ya samu asali. Gwamnatin tarayya ta kira wani taron ganawa da ƙungiyar manyan ma'aikatan jami'o'i SSANU da ƙungiyar ma'aikatan ilimi da ba malamai ba nasu a ranar Alhamis mai zuwa ofishin ministan ilimi. Taron na zuwa ne a daidai lokacin da wa'adin makonni 2 da kwamitin haɗin gwiwa na SSANU da nasu suka baiwa gwamnatin tarayya kan biyan su albashin watanni 4 da aka riƙe musu ko su rufe jami'o'i. Idan za a iya tunawa, gwamnatin tarayya ta hannun ma'aikatar kwadago ta yi amfani da tsarin babu aiki ba albashi a lokacin da ƙungiyoyin jami'o'i huɗu suka tsunduma yajin aiki na tsawon lokaci a shekarar 2022.
Amma shugaba Bola Tinubu a watan Oktoban shekarar da ta gabata ya yi wa ma'aikatan ɓangaren jami'o'in afuwa tare da ba da umarnin a biya su albashin watanni 4 da aka hana. Jam'iyyar NNPP ta shiga da korafi akan hukumar zaɓe mai zaman kanta ta ƙasa INEC kan zargin sojan gona da aka yi wa ɗan takarar gwamna na jam'iyyar Mr. Gbenga Edema da abokin takararsa Rotimi Adeyemi kan wato gabanin zaɓen gwamnan da za a yi a jihar Ondo. Hukumar zaɓen da ta sanya ranar 16 ga watan Nuwamba wannan shekara matsayin ranar da za ta gudanar da zaɓen gwamna, kuma jam'iyyar NNPP na cikin jam'iyyun siyasa 17 da za su fafata a zaɓen gwamnan a jihar. A cikin wata wasiƙa da ta aikewa shugaban hukumar zaɓe ta ƙasa Farfesa Mahmud Yakubu wanda aka fitar a yau, sakatariyar jam'iyyar NNPP ta ƙasa ta buƙaci gudanar da bincike tare da gaggauta hukunta waɗanda ake zargin. A cikin wasiƙar mai ɗauke da sa hannun shugaban jam'iyyar na ƙasa da kuma sakataren jam'iyyar na ƙasa Mr. Ajuji Ahmed da Dipo Olayokun, jam'iyyar ta bayyana ci gaban a matsayin karya dokar zaɓe ta shekarar 2022 da ma karya dokar jam'iyyar. Gwamnatin jihar Legas ta yi kira ga mazauna jihar da su kwantar da hankulansu kan ambaliyar ruwa da aka samu a sakamakon mamakon ruwan sama kamar da bakin ƙwarya wanda aka yi a jihar da safiyar yau ɗin nan. Kwamishinan muhalli da albarkatun ruwa na jihar Tokunbo Wahab ta cikin wata sanarwa ya bayyana cewa jihar Legas ta samu ruwan sama babu kakkautawa na tsawon awanni 9 da safiyar yau. Ya kara da cewa hakan ya zo ne a sakamakon ruwan sama da aka jera tsawon kwanaki ana samu a jere tun a makon da ya gabata, wanda ya sanadiyar tumbatsar kogin Legas. Wahab ya yi bayanin cewa ambaliyar ruwan da aka samu a yankuna kamar su Iyana Oworo da ya dangana zuwa Third Mainland da ma sauran wasu yankuna zai ragu da zarar an rage samun ruwan sama, sannan kogin Lagos ya rage tumbatsa. To bayan samun ambaliyar ruwa ya tafi da wani ɗalibin makarantar firamare ɗan aji 6 waɗanda aka bayyana a matsayin wanda aka bayyana kenan a matsayin Joshua a yankin Ikosi da ke Ketu a jihar Lagos. Ɗalibin yana komawa gida ne daga makaranta tare da abokan shi a lokacin da al'amarin ya faru a titin Taiwo a Ikosi da ke Ketu a jihar Lagos. Hakan na zuwa ne a daidai lokacin da wani gini mai hawa biyu ya rushe a jihar Lagos a yayin da jihar ke fama da mamakon ruwan sama wanda ya yi sanadiyar samun ambaliyar a bangarori daban-daban na faɗi na jihar. Ban sakataren hukumar bada agajin gaggawa na jihar Lasema Dr. Olufemi Damilola ya ce an na ci gaba da gudanar da ayyukan ceto a lokacin da ake haɗa wannan rahoto da yammacin yau. A nan kuma kwamishinan 'yan sandan jihar Jigawa wato Ahmad T. Abdallah ya tabbatar da kisan wasu mutane tare da ƙona wasu gidaje a daidai lokacin da rikicin manoma da makiyaya yake ƙara tsananta a jihar. Hakan na ƙunshe ne cikin wata sanarwa da aka fitar wadda ke ɗauke da sa hannun kakakin rundunar 'yan sandan jihar DSP Lawal Shisu Adams. Aka kuma baiwa jaridar intanet ta Tribune a Dutse, babban birnin jihar. A cewar sanarwar, manoma sun taru da yawansu don kare gonakinsu kafin isowar tawagar jami'an tsaro a yankunan. DSP Lawal ya bayyana cewa ƙungiyoyi biyu sun kai wa juna hari, inda ya kara da cewa jami'an tsaro sun isa wajen da gaggawa wanda ya sanya suka tarwatsa ɓangarorin biyu. Rahotanni sun bayyana cewa wasu 'yan bindiga sun halaka wasu 'yan gudun hijira guda shida waɗanda ke hanyar dawowa daga gonakinsu a lokuta daban-daban a yi ƙauyuka da ke ƙananan hukumomi guda uku a jihar Benue. Yayin da 'yan gudun hijira daga sansanin 'yan gudun hijira na Agabe da ke ƙaramar hukumar Gwata Yamma an kashe su ne a wani sabon hari da 'yan bindiga suka kai musu a lokacin da suke dawowa daga gonakinsu. Yayin da aka kashe mutane biyu a ƙaramar hukumar Agatu, sai guda ɗaya aka kashe shi a ƙaramar hukumar Apa. Rahotannin sun bayyana cewa 'yan gudun hijirar da aka kashe a faɗin jihar dai suna yin noma ne domin ciyar da iyalansu. Da aka tuntuɓi kakakin rundunar 'yan sandan jihar Benue SP Catherine Anene, ta ce har yanzu bata kai ga samun rahoton faruwar al'amarin ba. Wani sabon farmaki da aka kai a safiyar nan wanda ake zargin wasu 'yan bindiga ne ya yi sanadiyar halaka mutane 11 a yankin Ayati. Sam Ode, wanda ya wakilci gwamna a wani taron manema labarai da aka yi a birnin Makurdi a yau Laraba. Dokar ta biyo bayan zanga-zangar da aka yi ne a sakatariyar karamar hukumar Zaki Biam ta karamar hukumar. Kafar yaɗa labarai ta Tribune da aka wallafawa a yanar gizo ta shaida cewa jama'a da dama sun yi wa titin Ayati tsinke inda suka rufe shi yayin wata zanga-zanga da suke yi bayan da aka Wasu mutane. Kwamishinan 'yan sandan jihar Legas Adegoke Fayode ya ba da umarnin a gaggauta yin shari'a ga daukacin tawagar jami'an 'yan sandan da aka gani suna cin zarafin wani da aka kama bisa zargin aikata laifi, kamar yadda aka gani a cikin wani faifan bidiyo. Jami'in hulɗa da jama'a na rundunar 'yan sandan jihar SP Benjamin Hundeyin a wata sanarwa da ya fitar a yau ya bayyana cewa an tura jami'an domin kame wasu masu shaye-shayen miyagun ƙwayoyi da masu dillanci a yankin Alausa da ke jihar bayan da aka samu wani rahoto. Ya ce daga baya an haɗa rundunar haɗin gwiwa wadda ta yi nasarar cafke wasu da ake zargi da wasu haramtattun ƙwayoyi. Ya ƙara da cewa CP Kayode ya yi Allah wadai da matakin da jami'an 'yan sandan suka ɗauka, yana mai jaddada cewa hakan dai bai dace ba kuma ba kima kuma ba da'a na 'yan sandan Najeriya ba ce. A nan kuma babbar kotun tarayya da ke Abuja ta ba da umarnin tsare wata jami'ar hukumar ba da kariya ga fararen hula Mrs. Tosin Olagunju a gidan gyaran hali na Suleja kan zargin damfarar ɗaukar aiki na kuɗi naira miliyan 12,400. Olagunju, wadda ake tuma da aikata laifuka guda huɗu kan damfarar masu neman aiki, ta masanta aikata laifukan da ake tumarta da aikatawa da aka karanto mata laifukan. Bayan da wadda ake kara ta gabatar da buƙatar ta, lauyan mai kara Princewell Eke ya gabatar da lokacin da za a fara gudanar da shari'ar. Lauyan wadda ake kara MA Olor Neruka ya sanar da kotu cewa a baya ya gabatar da buƙatar ba da beli jim kaɗan kafin kotun ta fara zamanta. Hukumar EFCC, wato hukumar yaƙi da yi wa tattalin arzikin ƙasa zagon ƙasa kenan, ta yi gargaɗin cewa wasu da ake zargi da cin hanci da rashawa kuma ake bincike a kan suna shirin wata gagarumar zanga-zangar adawa da hukumar. Hukumar ta yi nuni da cewa a 'yan kwanakin da suka gabata ne wata ƙungiya ta ɗauki hayar matasa 'yan Najeriya da suka hada da ɗalibai domin gudanar da zanga-zangar adawa da hukumar. Hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa, wata sanarwa da ta fitar a yau ta hannun shugaban sashen yada labarai Dele Oyewale, ta bayyana cewa ƙiyayyar da ake nuna wa hukumar na nuna adawa da ƙoƙarin EFCC, musamman dangane da aiwatar da dokar hana laifuka ta intanet. Oyewale ya ce hukumar bata adawa da zanga-zangar, inda ya kara da cewa akwai zargin masu laifukan cin hanci da rashawa wanda ke da hannu a zanga-zangar adawar. Ana shan labaran ne daga sashen labarai da al'amuran yau da kullum na mita 93.1 a zangon FM. Mai sauraro, maraban ku, ƙarfe 6 da minti 15 agogon Najeriya, Nijar, kamar da Chadi. Yanzu kuma za mu tsallaka ƙasashen ƙetare. An rantsar da sabbin 'yan majalisar ƙasar Masar a birnin Alkahira a ranar Laraba, daidai lokacin da ƙasar ke fama da matsalolin tattalin arziki da kuma rikice-rikice da ake samu a makwabtan ƙasashe. Sabbin mambobin majalisar, wanda Prime Minister Mustapha Madbouly ke jagoranta, wanda ya kasance a kan mukamin a shekarar 2018, yayi manyan sauye-sauye a ɓangaren tsaro da tattalin arziki. Wasu ministoci da suka haɗar da na 'yan sanda da lafiya da sufuri ba sauya su ba. Sauye-sauyen ya zo ne a daidai lokacin da al'ummar ƙasar ke nuna rashin gamsuwarsu biyo bayan shekaru da aka shafe ana fama da duk rushewar tattalin arziki da annobar corona da kuma yaƙi da ake yi a nahiyar Turai da dai sauransu. A sauran sassan duniya kuwa, ƙasar Jamaica na shiryawa tun karar mahaukaciyar guguwar nan ta Hurricane Beryl mai mataki na huɗu wadda ta taso daga wani tsibiri. Mutanen birnin Kingston sun rufe tagoginsu a yau yayin da guguwar ta tura jirage masu sana'ar kamun kifi a ruwa, wanda ta kai ga halaka mutane shida tare da raunata wasu. Ana gargaɗin mazaunin yankin Grand Cayman da Little Cayman da kuma Cayman Brac sakamakon yadda guguwar take ƙoƙarin tunkarar yankin. An yi gargaɗin cewa guguwar ta Beryl ka iya kaiwa mataki na biyar yayin da take yin gudun kilomita 270 a cikin sa'a guda a lokacin da take mataki na huɗu.